A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu da sauraron mu wannan kafa namu mai albarka, kafar Sunna TV, leƙa gidan kowa, muna muku gaisuwar fatan alheri kuma gaisuwa irin ta addinin Islama, wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yardar Allah kuma da ikonsa da yassarewansa, Allah ya ba mu dama mun sake dawowa a wannan mako don kasancewa tare da ku. Kuma kamar kullum muna tare da malama a wannan fili na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda take ba mu gudunmawa gwargwadon.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya iyalan, ya Masha Allah.
Lafiya kalau malama, Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, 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 amin.
Makon da ya gabata, malama, mun taɓo abubuwan da ya shafi zinace-zinace da illolinsa.
Na'am. Na'am.
To tun da a hidiman na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ne.
Na'am.
Yanzu ga mu damina inda ya sawo kai gadan-gadan.
Na'am.
Maudu'in yau sai ina ga yana da kyau ko da mu duba janibin mutanen mu fa sun raja'a da hidiman mining ɗin nan.
Haka ne.
Yawanci sun gudu sun tattafi.
Haka ne.
Ga kuma ruwa ya faɗo.
Haka ne.
Kuma da yawa daga cikin sunan suna hidiman noman nan.
Haka ne.
To shi kuma hidiman mining ɗin nan sai ne ke ga kamar lokaci ne.
Haka ne.
Kar fa mutum ya yi sake, daga ƙarshe a masa sakiya.
Haka ne.
Ina ga mu jawo hankalin masu kallo da sauraro.
Insha Allah rabbi, insha Allah. So ina godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, insha Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna Leƙa Gidan Kowa, a wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan fili namu na yau da gobe mai taɓo lungu-lungu, sako-sako, kamar da hirman rayuwa, yara, manya, tsaffi da duk wanda suke da ruwa da tsaki a wannan al'umma namu. Da fatan abubuwan da muke yin daidai, Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a ladan baki ɗaya da mu da ku. Wanda muke kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kamar da mai sauraro da kallo da sauraro zai gani, Anti Altine ta ɗauko wani maudu'i mai amfani wanda zan ke so mu yi magana a kai. Idan mai kallo da sauraro bai manta ba, cikin al'amarin da muke fuskanta shine mun san cewa yanzu alhamdulillahi a hidiman gona ya zauna.
Ya kankama.
Hidiman gona ya kankama sosai, an sharan gona, masu shinkafa ana fama, masu masara ana ta fama, ana ta gyaran gona. To tun shekarar da ya gabata, lokacin da aka fara hidiman gona, sai aka samu kuma a su masu aikin gonan wanda suke leburorin kenan, masu aikin gona, sai aka samu ba a samun su ma. Ba a samu kwata-kwata, wanda za su zo su yi aikin gonan ma babu, balle a ce a biya. To sai a samu kuma babu. To dalili ashe an fara wannan mining din da ake yawa hidiman mining ana yi.
Hidiman mining,
Hidiman mining mun samu kamar Turawa suna shigowa, irin 'yan China nan suna shigowa. To su zo su yi mining din, sai ma suna neman leburori. To leburorin da ake zuwa su yi aikin nan, su kuma kin ga ana samun kuɗi da yawa. Ana samun kuɗi da yawa, wanda suna gani kamar in aka je gona ga wahala, kuɗin da za a ba su ba da yawa ba, sai a sake wannan kuma sai a koma hidiman mining din. To sai aka raja a mining kuma yanzu. To yanzu a wannan shekara ma ina ganin abin da ya faru a shekarar da ya gabata ma, na wannan shekarar zai fi a ƙarancin masu aiki a ciki.
Na bara. Aiki.
To ni dai abin da nake so mu yi magana a kai yau shine mu ja hankalin al'umma, musamman matasa, su sani cewa da farko dai ilimi yana da amfani. Makaranta yana da amfani. Duk da dai mun sani, idan muka duba yanzu muka gani irin 'yan NYSC da ake graduate da suka graduate, wanda suka tafi bautan kasa, zaki samu suna da ɗimbin yawa. Kuma wallahi da gaske ne, babu yanda za a yi a ce miki yau a cikin al'umma a ce miki dukkan su ga baki ɗayan su wai sun samu aiki, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai yiwu ba.
Yawwa, shi Allah subhanahu wataala yanda ya halitta bai yi daidai ba.
Ko kusa.
Dole wasu an makaranta ne zai musu amfani, wasu sun yi karatun amma kuma noman zai musu amfani, wasu kuma mining din ne zai musu amfani. Haka dai rayuwa take. Amma abin da nake so in ja hankalin matasa su sani cewa akwai duk abu na rayuwa yana da advantage, yana da disadvantage din shi.
Haka.
Yawwa, akwai abin da zaka samu daidai, dole kuma a samu illansa shi kuma a ciki. Yawwa, akwai daidai, akwai illa. To cikin abin da nake so mu gane shine noma shine iyaye da kakanni muka gada.
Akwai illa.
Noma kuma yanzu an zo ana modernizing ɗinsa. Misali, idan muka duba mu gani yadda ake wahalan gona da yanzu ba a yi.
Ko kusa.
Abin da nake so in ja hankali shine ko ɗanki ko ɗana ko ɗanmu, ‘ya'yanmu suna makaranta ko suna a koya musu gonan, a koya musu noman. Idan muka koya wa yaran mu son jiki, Muka koya ma yaran mu son jiki, muka raba su da gonan kwata-kwata misali, sai ki ga yara suna kwance, suna fama da waya, suna fama da yawa.
Mm, mm. Waya.
An sake hidiman gonan kwata-kwata, an sake.
Mm.
At the end of the day sai a ga yara su kuma suna kwance a gida, suna kallon TV, suna ƙirga Ferrari da Bugatti a titi.
Gaskiya. Haka. Haka. Eh.
Sa'annan suna neman yaran 'yan ƙauye su kuma su je su musu.
Haka.
Yanzu sai aka zo aka fara, su ma kuɗin suke nema. Wasu zaki samu wayannan da suke fitowa su kuma ba su yi karatu ba, da wannan suke yi su riƙe kayunan su yi waye, dama su yi kiwo ne, su yi hidiman gona, su yi waye.
Mm. Mm. Mm, mm.
To yanzu sai suka gani cewa nan wahala ake ba su, aje a ba su abin da bai dace ba, kuɗin kaɗan.
Haka.
Sa'annan 'ya'yansu su kuma ba a koya musu gonan ba.
Haka.
Duk da dai a ce yaro yana makaranta, ya kamata shi ma a hidiman gona a koya masa, a koya masa.
A koya masa.
Yana fitowa daga wallahi baya amfani, amma kuma ilimi ai baya fita ƙwaƙwalwa.
Tunda yanzu kwalin kusan baya amfani. Baya amfani. Eh, yana ƙwaƙwalwa.
Sa'annan wani lokacin a cikin 'ya'yan naka ma akwai abin da ilimin da kai din zai musu amfani.
Mm. Haka.
To yanzu abin shawara shine ya kamata mu sani cewa gona, kowa ya kamata ya gona, ya gona.
Gaskiya kam. Mm.
Idan babanka yana da gona ko mamanka tana da gona, ya kamata su ma su iya gonan, saboda akwai rai akwai mutuwa.
Mm. Haka.
Ai iyayenmu gaba ga tare, yawwa, kin gani 'ya'ya yanzu, misali iyaye yanzu tsufa ake yi.
A rinƙa tafiya da su madadin a bar suna danne dannen waya. Mm, a sosai kuwa.
Idan yaro ya saba amfani da ƙarfinsa, misali ya san zai je ya sha wahala a gona, ya san me ake samu, shi ma wata ran an dan buɗe mishi gonan shinkafa, gonan masara, ya yi tumatir, ya yi su kukumba, ya yi wane ne wane ne, duka an samu, ko kiwo ko na abu, ya iya wannan ya samu.
Mm, mm. Mm. Mm.
To gobe ya san zafin neman kuɗin, ya san yadda ake wahala kafin a samo shi. To haka sai kiga an samu nutsuwa.
Ƙwarai.
To amma in aka sake yaro sakakan nan kawai sai dai ya zauna yana ƙirga silin, babu zuciyar nema, babu komai, to matsala ce.
Babu.
Wannan shine matsala ta farko.
Babba. Mm.
Iyaye, kakanni, yan uwa da abokan arziki, mu koya wa yaranmu zuwa gonan nan yana da muhimmanci sosai, saboda nan ake samun abinci.
Mm. Sosai. Ai. Mm.
Gona yana da cikin abin da yake da muhimmanci a rayuwar al'umma wanda dole a koya musu.
Ƙwarai.
Abu na biyu, zan ja hankalin masu zuwa mining.
Sosai. Haka.
Wayannan tura da suke zuwa mining ɗin da suke zuwa ci gaba ne wa Najeriya, amma mu sani ba su zo da ka ba, da karatu suka zo.
Mm. Haka ne.
Ba su zo da ka ba, da karatu suka zo.
Mm.
Mu za a zo ne a bi mu jeji. Na gagga hotuna da yawa a social media, a bi su jeji.
Mm.
In aka bi jeji kiga ana watsa kuɗi, ana raba musu kuɗi, suna ta kwasa, suna waye waye, a zo a kwasa.
Mm.
Su kuma abin da suke nufi shine harin abin da Allah subhanahu wataala mu ya hore mana muna nan.
Ya hore mana.
In har za su wurga kuɗi aka su kwashi yara mana su sa su a makaranta, ko su wani su da talauci da wani abu su sa su a makaranta, ba za a yi wannan ba.
Mm. Haka. Haka. Mm. Mm.
Mu za a je mu sani cewa wannan mining ɗan lokaci ne.
Mm. Haka.
Idan mutum ya kama dahir na gonansa, ran da mining ya ƙare zai koma gonansa.
Haka. Zai koma gona.
Zai koma gonansa ya je gona.
Ƙwarai.
To matsalar shine idan aka zo aka yi wannan maganan a mining, aka gama, aka gama, suka gama ɗeba, idan nan wurin ya ƙare, na ƙauyen ku ya ƙare, barin ƙauyen ku za su yi su tafi.
Mm. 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 Sun bar ku a damuwa.
Ku kuma kun daina samun kuɗin da kuka saba samu. Sa'an nan ita wannan gonan kuma ta mutu, jiki ya riga ya saba da kuɗi.
Da kuɗi.
Idan babu sai a shiga sata.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane an ne yaran mu sai su shiga sata.
Mm, mm.
An saba kuma muna da wani abu wanda mu ba ma amfani da kwakwalwarmu.
Mm. Kai.
Idan kuɗi ya zo muna kiran shi fast money, quick money.
Haka. Mm.
Kuɗi ne mai zuwa sharp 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 sharp, kana ganin sharp sharp, sai kiga an koma shaye-shaye.
Mm, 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 mm. Ba a wahala ba. Aini.
Ba shaye-shaye, koma neme neman mata.
Bi mm.
Ba wannan ba, sai kiga an koma kashe kuɗin ba tsari. Maimakon a wannan kuɗin da aka samu a mining ɗin, da aka yi mining aka samu, to wannan kuɗin sai a samu kuma sai a buɗe madalla, ko a gona, ko a shago, ko a wani business na daban, ko kiwon kiwo ko wani iri, kaji, raguna, shanu.
Mm. A nitsa shi a gona. Mm. Ko a wani ko a shago. Mm. Haka. Kaji, kifi duk dai.
At least idan wannan mining din ya ƙare, za a samu kuma inda za a ci gaba da business.
Haka.
At least a zo a fada a kuɗin, yayi amfani, an samu wani abu daban.
Haka.
Kin ga ba a zauna an kashe gwando ba, ba a koma baya ba, ba a zo ana ciza yatsa ba.
Haka. Haka.
To wannan ne kika ga in aka zo aka da sai kiga matasa su zo sun lalace. Sai kiga an zo a'a an shiga sata. Gonan baban idan yayi gona, a bi gonan baban kuma a je a sace, ayi waye waye.
A kwashe.
To waɗannan abubuwan shine matasa ya kamata su mai da hankali akai. Sa'an nan ina so in ja mana hankali, idan duk abin da ya zo mana mu nemi ilimin abin tukuna, kar mu yi da ka.
Gaskiya. Haka.
Duk abin da ya zo mana na ilimi ko kuma na kasuwanci ko na wani abu, a nemi ilimin abin tukuna kafin a sani.
Mm, mm.
In aka nemi ilimin abin aka sani, to da ikon Allah za a samu a ci gaba.
Gaskiya. Mm.
Wasu kuma za ki samu su ma 'yan Najeriya suna buɗe irin wayannan kamfanonin kaza kaza, ana abubuwa da dama.
Eh, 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 suna ɗiban mutane.
To daga wannan buɗe kamfanonin ake buɗe kamfanonin, ƙarshe sai ki ga an zo kuma ana rudi.
Mm.
Kai baka san me ilimin abun ba, baka san su waye ba ne. Wasu da yawa sai a sa su a cikin matsala, sai ki ga an kwashe su ana je ana kulle su, a'a a ce an yi sata, a ce an yi wani abubuwa daban-daban, an yi kisa ko an yi wani abu daban, kin gane?
Eh, an yi kisa. Haka. Mm, mm.
To wani lokacin kuma kin ga aikin na aikin ƙarfi ne. Matasan mu ya kamata su sani cewa duk abin da za a yi amfani da su akan sai sun je sun yi shaye-shaye tukunna kafin su dawo su yi amfani da ƙarfin su, a ba su zo su ya nakasa su, to wallahi zama musu damuwa.
Ya zama musu damuwa.
Gora a riƙa la'akari da wannan zai taimaka musu ƙwarai da gaske.
Gaskiya. Ya.
Ba wanda ya ce Kar a nema kuɗi. Wallahi neman kuɗi abun yi ne.
Haka ne.
Amma matsalar shine idan an nema kuɗin, menene ake yi da shi? Kar a nema kuɗi ido ya rufe, a je kuma yawa kuma ana neman kuɗin, a nemi wanda za su sa albarka.
Haka. Haka. Haka.
A nemi wanda za su sa albarka. Misali yanzu baba yana da rai, mama da baba suna da rai, yan uwan baba, yan uwan mama suna da rai. Kar mutum ya zo, don shedan haka yake, lokacin da ka samu kuɗi sai a rufe maka ido, a raba ka da dangi.
Abin da ya kamata ka yi ba shi kake yi ba.
Ba za ka yi ba. Kin gane tant ne?
Haka.
To ba za ka taɓa yi ba, idan ka sai ya rufu. Idan wannan idon ya rufu, sai ka zo ka ga kawai kana yin abin da ka ga dama. Yanzu me aka yi, wannan abin da aka yi na wayan nan, menene sunan shi?
Na wayan nan. Oho, Bitcoin ne. Eh?
Forex ko me? Su forex, su forex ɗin nan, Yawwa, wannan forex ɗin da waye da waye da aka dinga yi a rayuwa, aka caccabka.
Forex, eh, duk gashi nan kala kala. Eh. Aka yi ta caccabka.
Ki zo ki gani, wasu wallahi ba sa sallah lokacin.
Eh. Haka ne.
Kin ga abu masata ba kai ba kiyamun laili ba, an samu mutuwar aure yafi a ƙirga, an yi fada yafi a ƙirga.
Haka.
Wasu sai su siya waya har uku, ɗaya na nan, ɗaya na nan, ana yi da kafa, ana yi da wana.
Haka.
Abin ya zama kaman hauka.
Hauka.
Ashe abin yana da ka'ida. Wasu wanda suka yi wallahi sun afka. Kuɗin ma idan an tura, a je a rige a can, a je a yi wannan, a yi wannan, a samu matsala saboda rashin sanin ilimin abun.
Haka.
Duk mu abin da ya bujuro mana, ba za mu tsaya mu nema menene halaccinsa, menene haramcinsa ba, menene mafita a ciki, menene koma bayansa.
Haka. Gaskiya.
Kawai afkawa muke, komi afkawa muke.
Haka.
To wannan yasa al'ummar mu musamman na Hausa Fulani muke baya baya kullum.
Ya dai. Eh.
Kullum muke baya baya. Duk abin da ya zo mana ba mu amfani da kwakwalwar mu, ba mu amfani da ilimi a ciki, ba ma amfani da halal ko haram, ba ma amfani da me mafita, me ba rashin mafita ba.
Haka. Haka. Gaskiya.
Ba za mu yi ba, sai mu afka. Kin ga wannan, sai mu koma gona.
Gaskiya.
Cikin gona, abin da za mu koma a gona shine idan yanzu aka zo aka yi gona, misali kamar da muke faɗa, waɗannan masu mining ɗin, kin ga yanzu sun sake layin gona, sun koma mining, haka ne ko?
Gaskiya. Sun sake. Ainu, ainu.
Sun je masu mining sun tafi. To kai da ka sha wahala kai gonanka, babu yanda za a ce gona hekta 10, fiye da 10, ko in ba Allah subhanahu wataala ya hore an zagaye wurin ba ne, an zagaye gonan ba ne, an samu wasu wanda za su duba, ƙarshe sai kiga an zo an samu matsala.
Haka. Gonan ba. Ana kwashe.
Matsalar da za a samu shine sai dare, tsakan dare, sai kiga mutane sun zo kuma sun yi maka girbin da baka yi ba. Wani lokacin zaki samu bashi ne aka ci aka yi wannan gonan, aka yi aikin gonan bashi.
Aka yi aiki.
Ana so ai in an samu, a'a gashi inda za a yi rabo kaza kaza, sai a kwashe. Kin ga wannan, kin ga wannan. Abu na biyu, waɗanda suke da kuɗi su kuma sai su zo su baku kuɗin da bai taka kara su kwashe kayan gona.
Kara ya karya.
Maimakon kayan gonan da za a raba, al'umma ita ma ta yi amfani da, kin noma doya, na noma wake, wani ya noma wake soya, haka mun noma dankali.
Ni da shi. Haka.
Idan muka zo wannan in between za mu samu abinci a locality mu ya wadata kowa, mu samu mu yi.
Haka.
Ba za a yi wannan abinci ba, sai kiga an kwashe a cika tirela, a cika ina, a kwashe a fita da shi, duk a tafi da shi.
A fitar da shi.
Sai lokaci ya zo sai kiga abubuwa sun yi tsada. Ba das kuma mu ne masu shan wahala, amma saboda son duniya da rashin sanin tsari, haka za mu zo mu rufa.
Da rashin sanin tsari.
To a cikin gonan in aka zo aka yi gonan, sai ki samu an zo da daddare. Idan aka zo aka kwashe, to wayannan nan da suka je suka ci ciyo bashi kamar suka zo suka yi, wallahi mutane sun mutu sun fa ƙirga.
Da baƙin ciki da tashin hankali
Da baƙin ciki, saboda ka je wani zaki je samu sun je sun karɓa loan ne, wasu zaki samu sun karɓa bashi ne, wani zaki samu da takin da irin da gonan da waye da waye, ana ta zaton cewa zai kyau, sai kuma a zo a kwashe dare ɗaya, sai kiga zuciya ya buga, an faɗi, an samu matsala, ana ta da na sani.
a banki. Duk karɓa ne. Ɗaya ka kwashe buga. La hawla wala.
To abin da nake sa'an nan wannan kenan. Idan kika samu mai aiki, wallahi har da mata, in aka samu kuma waɗanda za su yi aikin gonan, abin da zai baki tsoro shine antalti ne a wannan gonan kuma za a zo a zauna, sai kiga ana masu shika na wanda za su zo su muku aikin gonan sun maka girbi.
Eh, eh.
Ashe sai ki ji ana cewa nan wuri na ne, nan wuri na ne, nan wuri na ne.
In wurina ne.
Suna ta zubar da hatsi, ana ta zubar da hatsi, ana tarawa. Sai kun gama tukunna hatsi mai kaya ya kwashe ya tafi, sai a ce an zo kale.
La hawla wala quwwata.
Ke kin san inda kika yi naki, ni na san inda na yi nawa. Sai ki ga iyaye suna zaune a gida, sai ki ji an ce kai yarinyar nan akwai ƙarfin yar albarka, akwai ƙarfin hali, akwai nema, kaza kaza.
Inda kika tara. Albarka.
Ta bi dare an je an shashsheka, an shashsheka, sai ki ganta da buhu 7, buhu 8 na sata.
An sheƙa abin da dama ta ɓoye. Inna lillahi wa inna na sata.
Domin sata ne, masu kallo da sauraro, sata ne.
Sata ne, sata.
Ba naki ba ne, ba baki aka yi ba, ba dan Allah kika yi ba, kin saura kin zubar da shi. An yi wannan haka, kin kama hanya kuma kin zo kin tafi da daddare kuma a ja kawo. Kuma iyaye kin ka tuna previous lecture mu, mun yi magana akan cin haram, cin haram, cin haram na yana da kala iri iri, yana da kala iri iri.
Maganganu. Iri da kala.
To haka za a je a yi ta bibiya, a cici abin da bai dace ba, a zo a kwashe.
Oh.
Sai ki ga da wannan yarinya za ta ce ta yi kaza, ta yi kaza. Na taɓa sanin wani mutum da wata rana ya zo zai yi girbi, zai girbin kayan gonarsa, shi kan Allah ya taimake shi, ya taimake shi sosai.
Ba a taɓa ba.
Yawwa, ba taba an taba, an kwashe komai, an girba komai.
Inna.
Motar da suka zo ɗaukan kaya sai taya ta lalace.
Ta lalace.
Shi kuma mai gona ya zo da safe da wuri kafin masu aiki su zo a yi girbi.
Inna.
Yana zuwa sai ya ga an share kayan gonarsa tas, sai ga wannan sai ya tsaya, sai ya ce a Ina za ka?
Eh. Inna lillahi
Shi ɗan ya fito. Sai ce masa, ah, ina za ka?
Eh.
Ya ce da Allah muna nema ne wanda zai kwashe mana kayan gonan mu. Sai ya ce a to ba matsala, ina za a kai mu? Sai suka faɗa. Sai ya ɗauka, yana ɗaukan su sai police station. A ba nan ba ne hanya. Sai ce a'a, zan karɓa aika ne. Ya kai su police station da kaya, ya je ajiye, ya ce gonansa ne.
Aika ne.
To kinga shi wannan Allah ya taimake shi. Ya ce madalla.
Allah ya taimake shi a ruwan sanyi ya kama.
Now za a tashi a je, sai ki ga yara sun je gonan mutane su shiga tsakiya, a je a kwashe duk, a yanke, a kwashe, a fito da shi. Kin gane wannan? Duk a fito da su a kwashe. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya, gaskiya.
Wannan ba yi ba ne. Da tuntuni mun koya wa yaran mu no matter how small it is, ko mun kankantarsa, wannan gonan sun dan iya.
Komin ƙanƙantansa.
Kuma ko da wannan muke jan hankalin mata su ma a cikin gida ko da yaushe.
Gaskiya.
Hankalin mata, kin ga yanzu ana irin gonan buhu a gidan nan, su gonan buhu, su zogale, kina cikin gidanki, su tumatirin nan, su tattasai, su waye waye.
Eh. Eh.
Zaki je yanzu misali a cikin nan gurin da muke program din da muka fita, muke fita waje, baki ga yadda suka yi tattasai ba a ta flower bed ko a wurin da aka sa flower?
Haka. A to haka ne, haka ne, haka ne.
Kin ga tattasai da yawa gwanin sha'awar tattasan yayi kyau sosai, haka aka sa.
Eh, haka. Yayi,
To ana sa attarugu, ana sa waye waye, duka wannan abu ne wanda mutum zai iya koya yi.
Eh ka.
Yanzu kifi ana yi ne a har shi ma a cikin roba, a cikin waye, duka ana yi.
A roba.
A cikin wannan kafa mai tarin albarka mun zo mu yi program da wata mata wanda ta nuna yadda ake gona a gidanta.
Haka.
Mace ce amma tana karantar da gona da abubuwa da dama.
Mace ce.
Wallahi abun mamaki, da ganye na magani, da ganye na ci, da ganye na waye, duka haka.
A cikin gida.
Ga dankali, ga doya ta shuka ga kuma a cikin gidanta, ba ta zuwa ko ina, haka take wannan aikin. Haka ta yi. Ta ba da labari da kanta cewa ba wai ta yi wannan aikin a koyowa ta yi ba ko kuma makarantar ta yi, a'a, ta zauna ne a yanayi na mutane. Ta ce wanda ta zauna a cikin su ma ba sa sallah. Ta ce tun tana amarya take zaune da su.
Allahu akbar kabir.
Ta ce har mijinta yana aikin gwamnati har ya ritaya.
Eh.
To a wannan wurin da ta zauna shine fa Anti Altine har ta koya wannan abubuwan, ta koya, ta iya.
Ta koyi wa'yannan
To ke kin zauna kusa da su, me riba? Ta ba da laburruka da yawa.
me riba.
Kin ga yaranmu da son jikinsu, son jikinsu nan da ba sa son su natsu su yi abin da ya dace. Ta ba da wani labari, ta ce tana tunawa lokacin ta yi wani workshop wasu yaran musulmai, don tana iya zuwa masallatai haka a bata matasa, a bata mata, yaran musulmai, saboda ita ma ta ba da wani gudumawa a al'umma.
Allah sarki. Gudumawanta.
To ta yi wannan, tana faɗa, ta ce ranar kawai sai tana ba da lecture, tana ba da lecture, sai wani yaro na makocinmu haka sai ya zo ta window, ya zo ta window, sai ya roƙe ta, ya ce mata dan Allah in shiga, mommy in shiga. Sai ta ce mashi shigo mana.
Haka.
Ya shigo yaron nan. Da ya shigo washe gari sai ya ɗauko wani guda ɗaya kuma ya sake kawa. Sai ya ce dan Allah mommy, ga abokina ya shiga shi ma ya shiga.
Ga abokina, eh.
Ta ce min ta yi lecture nan, ta yi wannan darasin ma yaranmu mutum 100 da wani abu, mutum 100 da wani abu, Anti Altine. Amma abin da zai baki mamaki shine a cikin 100 da wani abu nan ko ɗaya ba su samu sai ba, amma wannan yaron guda biyu, ɗayan sai da ya yi, ya zo ya yi kayan gona, ya saba da ya ci in ya yi shinkafa ya yi buhu 5, buhu 10, sai da ya yi amfanin gona kusan buhu 100 a wannan shekaran da ya yi.
Wayannan da suka zo.
Kin gani ya yi amfani da shi. To mu yaran mu yau a zauna, ina ne ƙirga bokati zai kai mu? Ina ne kawai ka je ka zauna ka kashe zuciyanka, ka tsaya kana bi da daddare ana sara suka, ina ne zai kai mu?
Sosai kuwa. Haka.
Dukkan sun nan matasa ne majiya ƙarfi wanda Allah ya musu albarka, wanda society na bukatan su.
Majiya ƙarfi, haka.
Idan muka duba muka zaman so masu kishi a arewa, wallahi babu wanda zai zage mu.
Babu. Ba za mu zama parasite ba.
Idan kika duba kika ga harsashen rayuwa yanzu inda muke ciki, wallahi Anti Altine abun kuka ne, abun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara da idan za a aurar da su, da misali za ki ga uba ya bashi gona, a bashi kiwo, da wannan zai riƙe kanshi, ya riƙe iyaye, ya riƙe mata, ya riƙe yayansa.
Haka.
Da wannan za ki ga ya riƙe. Amma yanzu ki duba ƴaƴanmu, sai dai baba ya ajiye kuɗi su sace, mama ta ajiye su sace, a je a siya gwanjo, a fita ana ta gaye, ana ta gaye a waje.
Haka. Haka. Komi.
Ai gaye ana yin shi da kuɗi ne cike da aljihu.
Ainu.
Gaye ana yin shi da ilimin boko da ilimin addini ne, ba da sana'a ake gaye, da ilimi ake gaye, ba wai haka kawai ake gaye ba, ba da rashin kunya ba da neman rashin samu.
Haka. Da sana'arka. Ba da rashin kunya ba.
To idan muka zo a ce yau ka je kai kenan sana'an gayu, kullum ana sana'an gayu, sata kenan.
Sosai kuwa.
Kullum a ce sana'an gayu sata kenan. Kin gane wannan? Da yaushe za mu yi rayuwa da irin wannan rayuwa na sata 'ya'yanmu su ci gaba? Ba zai yiwu ba.
To, haka.
Ba saboda haka wannan yasa ko da yaushe muna neman fast money, muna neman fast money. A'a, in abin tumakin ki ajiye a ɗauke, idan kin ajiye kayan gona a ɗauke.
Haka.
Yanzu misali mutum zaki ga yanzu idan kamar mutum yana da irin a wurin ajiye abinci, wurin ajiye abinci haka za a bi da daddare. Wata lokacin zaki samu a inji ma in kika je kika ajiye kayan a inji ma za a sace.
Ana ɗiba. Haka.
A inji ma, a inji ma za a sace.
Haka ne.
To wannan irin rayuwa da muka ɗauka muna yi, to gaskiyan al'amari akwai matsala a ciki.
Ga abubuwan yin kuma birjik, malama.
Saboda haka akwai abubuwan yi misali.
Ga abubuwan, gashi yanzu kin fito da tsare-tsare masu sauƙi wanda mace a cikin gida za ta yi.
Wallahi masu sauƙi, wallahi za ta yi.
Wallahi za ta yi.
Yaro kuma da wannan danne-dannen banzan, kar ku manta lokaci tafiya yake yi.
Ya gama tafiya ai.
Lokaci kuma baya jiran mutum.
Ya gama tafiya ai. Ya gama tafiya. Yanzu misali, bari in baki example a wannan what do you call it, a wannan JAMB din da aka yi. JAMB din banan nan da aka yi, an samu wata da ta kashe kanta a kudu.
Na banan nan, Saboda bata samu abin da take so.
Saboda bata samu To ki duba, idan har za mutum zai, mu musulmai ne, muna da tsari, muna tsari.
Sosai.
Mutum wallahi kullu yau mu gode akan ni'ima na musulunci.
Haƙo.
Mu gode akan ni'ima na musulunci. Idan kin samu, Anti Altine, mu yadda Allah ne.
Allah.
Idan mun rasa, mu yadda Allah ne.
Haka.
To wannan idan muka tashi da wannan yanayi, mun gode wa Allah.
Sosai.
Amma neman na kai, neman na kai, mu cire hassada.
First. Haka.
Wallahi Allah zai dafa mana, Allah zai taimake mu. Sa'an nan mu sani cewa iyaye mu zamanto masu haƙuri akan 'ya'yanmu, saboda baki. Wani lokacin zaki samu duk yanda kika yi ɗanki ba zai albarka ba zan saboda ko kina da ƙyashi, kin sa ido akan 'ya'yan mutane. Ko ba ka ba ne?
Illa na jikinki.
Good. Ke ma kuma ki sani cewa abin da kika samu shine rabanki ne. Idan rabanki ne, rabanki ne. Idan ba rabanki ne, ba rabanki ba ne.
Ƙwarai.
Mu koya wa yaran mu kuma duk abin da suka samu a ciki Allah a gida Allah ya hore. Idan masara ne, su ci masara su gode wa Allah. Wani na neman wannan masaran ya rasa.
Ƙwarai.
Idan shinkafa aka samu, a ce to an ci wannan shinkafa, an gode wa Allah. Yanzu misali, yanzu ki zo ki zauna a ce miji ya kawo masara yau, ya kawo gobe, ko ba ka ba ne? Da ya je ya yi sata, da ya baki masara yau ki ci masara gobe, ba gwara kin ci masara yau kin ci gobe, kin tabbatar da yana ciyar da ke halal?
Akan ki je beli.
Bai fi wannan ba?
Ƙwarai.
Ki je beli mana, a je a hada da ku. Wannan shine tashin hankali.
Haka.
Ƴaƴa su tashi, a gwada musu son Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gwada musu ikon Allah, a gwada musu samu, a gwada musu rashi.
Rashi.
Rayuwa ba zai taba zama iri ɗaya a rayuwa ba. Dole yau mu ne, gobe kuma ba mu ba ne.
Haka ne.
Idan muka yarda da wannan, to tabbas za mu samu mafita, kuma yaran mu za su zama masu nagarta.
Ƙwarai.
Sa'an nan wayannan irin gaye da su kwambo da su waye waye, na sake dawowa baya, wallahi mu nemi abin yi. Mu nemi abin yi.
Shi ne babba.
Yawwa, yau kin ga misali a zo a ce ai da kafin a yi maganar mai, yanzu in kika lura, yanzu misali ki duba, ai same yara ne in aka zo aka yi kaman fuel scarcity, aka zo aka yi babu mai, an yi wahala na man fetur, sai a koma black market.
Su suke komawa black market.
Idan black market ya kare, sai ki ga su zama abin tausayi.
Haka ne.
To maimakon sun yi black market sun samu kuɗi, sai a canza wata business. Shi yalwan Ubangiji da yawa.
Sai a ci gaba da fantamawa.
A ci gaba da fantamawa, kuma in Allah ya ga dama fantamawa sai ya zama mai alkhairi.
Haka ne.
Kin gane wannan abin da ya biyo baya? Ina so a kan maganar kasuwanci zan ja hankalin yan kasuwa. Yan kasuwan da nake so in ja hankalin su su ne masu shaguna. Kin ga kaman a makwatan irin yan kudu da waye, idan suka ɗauko yaro ya zauna musu a shago, Anti Altine, abin da ake in ya zauna ina gaya miki abin da yasa yara suke zama mugunta, suke zama mugaye.
Haka.
Yawa, idan yaro aka ɗauko shi misali daga ƙauye aka kawo shi, ya zo ya zauna ya maka, wallahi wani zai zauna shago shekara 5, shekara 6, wani sai ya kusa shekara 10, sai a danna mishi shari a ce ya yi sata, dan kar a biya shi a buɗe masa shago.
Bayan an gama exhausting karfinsa.
Kin gane?
Gaskiya.
Ya sha wahala. To irin wa'annan yaran, wallahi in ba tsoron Allah ba, su suke dawo su kashe mai shago.
Haka ne.
Su suke dawowa wa'annan yaran, gaya miki, su zo ki gani sun kwashe kayan shago.
Haka ne.
To saboda haka wanda ka ɗauko shi da amana, ko ya cuce ka ya maka sata, in ma da gaske ne, ka cire abin da aka maka sata ka bashi kasansa.
Bashi. Haka. Gaskiya.
Ka bashi kasansa, dan ba yanda za ka yi ka ɗauki yaro shekara 10 ka kawo yana maka aiki, yana maka bauta, ka ce rana ɗaya ya maka sata, ka wulaƙanta shi, ka kore shi, ka ce mashi wannan ba zai yiwu ba, Anti Altine.
10 yana maka bauta.
Saboda haka mu zamanto masu tsoron Allah cikin al'amuran mu, mu zamanto masu bin sunnan ma'aiki Rasulullahi, mu zamanto masu ka'ida. Wani lokacin zaki samu nemesis ne, muguntan da muke wa 'ya'yan mutane, muguntan da muke ma masu abubuwan su.
yake da
Wani mun sani cewa mu musulmi ne, wanda aka zalunta tsakaninsa da ubangijinsa babu shamaki wajen addu'a.
Ainu.
Tsakaninsa da ubangijinsa babu shamaki wajen addu'a. So mu zamanto masu tsoron Allah dukkan abin da za mu yi. Mu daina bari ana tsine mana, ana gaya mana maganganu na banza, kuma mu daina tsine wa 'ya'yanmu bare 'ya'yan mutane. Mu yi bakin mu, mu riƙa sa wa 'ya'ya albarka, mu nemi abin da zai amfana da mu.
Gaskiya.
Allah kuma mu roƙe shi ya sanya mana albarka duk abin da muka sa hannu. Duk wanda suke nufin mu da sharri kuma, Najeriya da kewayenta da sharri, Allah yana ganin su.
Haka. Haka.
Mu tada addu'a.
Haka.
Ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai yalwa. Allah zai sanya mana albarka, kowa ya samu da ikon Allah. Allah Ubangiji ya ba mu halal.
Insha Allah. Allahumma amin.
Amin.
To masha Allah. Lalle alal haƙiƙa malama ta ɗauko bayani, kuma gaskiya daga cikin bayananta ta nuna mana illar wannan fast money ɗin. Kullum abin da muke faɗa wa masu kallo da sauraro shine, da su matasan da su iyaye. Shi wannan fast money ɗin fa yana haɗe da mutuwa ne. Duk kuɗin da zaka same shi yanzu yanzu, to an jima kaɗan mutuwanka ne. Kuma Bahaushe ya ce duk wanda ya shiga motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci.
Wulaƙanci, tabbas.
Kuma iyaye, gaskiya a daina barin 'ya'ya suna zama wa lakakaf lakakaf ɗin nan, zuciyarsu tana mutuwa ne.
Sosai.
Ku sai da kuka wahala. Wataƙila ka gina mansion ɗin nan lokacin da kai primary school ma da ka tafi primary school kafanka ba takalmi.
Haka ne.
To why kuma ɗanka ko jikanka zaka bar shi bayan a wardrobe ɗinsa yana da takalma sama da 30 ma ko 50?
Sosai. Sosai.
So zamanin ku ya wuce. Yanzu wannan zamanin na in baka yi ba da wuri ne.
Haka ne.
To masu kallo da sauraro, sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.